Ya kai waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye samu yabo irinka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda yake ka mai gaba. Wannan mai hikima yake cewa rabbahu salli ala nabiyyi Muhammadin azka salati wa salliman taslima barik alaihi wa alihi ma'sabihi wal qa'imina bi nahjihi taqwima wab'ath Mahmud al maqami mukarraman anta al karim fazil lahu takrima sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'im. اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الواسطي: أثنى عليه بحسن قبوله لما أسداه إليه.
كان وني في قسمه تعالى. نعم.
قال الواسطي: أثنى عليه بحسن قبوله لما أسداه إليه من نعم، وفضله بذلك على غيره، لأنه جبله على ذلك الخلق، وسبحان اللطيف الكريم المحسن الجواد الحميد الذي يسر للخير وهدى إليه.
نعم.
ثم أثنى على فاعله وجازاه عليه سبحانه ما أغمر نواله.
نعم. قال الواسطي. Idan ka ce mutum alwasiti, to abin lura shine daga yankin Wasit. Kisamin tana ke da alaqiyatul wasitiyya. Ɗaya daga cikin qudatu Wasit ya bukaci wallafa littafin. Alwasiti ya ce afna alai, Allah yayi yabo ga annabi shi sallallahu alaihi wasallam bi husni qabulihi, da kyautata ko kuma da kyawun karɓa da yayi mai, lima asdahu ilaihi min ni'amihi, saboda asdahu ai ma manna bihi alayhi, daga asda yusdi isda'an ai a'ta kenan, saboda abin da ya bashi na daga ni'imomin shi, wa faddalahu bidhalika ala ghairihi, ya kuma fifita shi da waɗannan kyaututtuka din ala ghairihi, sama da wani shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Li'annahu jabalahu ala dhalika al-khuluqi, saboda Allah shine wanda jabalahu ya dora shi, akan ce khuluqun jibilliya, wato yanayi wanda yake na halitta ne. Wani zaka iska majbuli ne alal karam, shi in bai karamci ba baya jin daɗi, haka Allah ya ce. Wani kuma an jira akan rowa, eh Allah ya kiyashe mu. To kullum bawa kan roki Allah ya bashi an yakuna majbulan alal jibilliyat at-tayyib al-karima al-hasana. Araftum? Wato saboda Allah ya dora shi ya gina shi akan waɗannan halaye na kirki. Fa subhanal latif al-karim, kai tsarki ya tabbata ga Ubangiji al-latif. Al-latif kan ɗauki mana biyu, wato tausayi. Amma duk inda kalmar al-latif ta haɗu da al-khabir, da tana nufin mai bin abu daki daki da latafa kenan. An gane ko? To tsarki ya tabbata ga Allah ta'ala al-latif, mai tausasawa, al-karim, mai karamci. Shi karimi wani lokaci ya fi muhsin daraja, ai ƙwarai kuwa. Shi zai ce wa qul lahumu qawlan karima, bai ce hasana ba. Saboda al-karim shi ne wanda zaka ce wato nagartan shi ba ta da iyaka. Shi ko muhsin wani ainihin unit ne, ko ba gane ba ne, na karamci. Zai kyautata yau, ya kyautata gobe, balle ba ne ji, amma banda karimi. Shi karimi shi suke kira bounteous, ya bayar gracious, ba tsayawa, baya riƙe hannun shi misali. To sai Allah ya haɗa ma annabi duka biyu, karimi ne, muhsini ne. Kun gane ko? Shi yasa ya ce ma gharraka bi rabbikal karim. Kai mutum, me ya ruɗe ka game da Ubangijinka mai karamci? Ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya ƙara. Yanzu iska nan da muke shakanta, oxygen, inda saya ake inda ake sayan gas, sai talakawa da yawa sun mutu. Wani sai kamfaci na kundila gaba ɗaya ce sai kun saya ko kuwa. Amma ka san iko Allah, ni na fahimci, kila ko kuskure nake ban sani ba, amma na fahimci in ka je ƙauye iska fresh ta fi yalwa a wurin. Jeji ƙauye ka je rugagenmu, tunda babu gidaje, babu contamination.
To in kana magana kuɗi ne babu auren, amma suna da wannan kyautar Ubangiji, yana daga cikin karamci na Ubangiji. Arabtum? To da haka yani sai Allah ta'ala tsakiya tabbata ga Ubangiji Al-Latif Al-Karim Al-Muhsin, mai ihsani. Shi yasa muke cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Ya Allah, a duk abin da muke a rayuwa ka kyautata ƙarshen mu cikin duk abin da muke kai. Aljawadi, Ubangiji mai yawan kyauta, alhamidi, godadde. A wasu ta yi? In ka ce Allah godadde ne, ina tambayar ku. A wasu ta yi sana. To idan ka ce Allah ya babbe ne fa? Ne? Ya babbe, ai abin ya ba. Godadde fa? Amma gaskiya ba kalma ce mutadawala ba. Eh, amma kuma in ka koma ka'idar magana ai ta yi ai. Allah godadde ne, shine alhamid, sigatul mubalagha ne ai. Wanda ana gode mai dauman wa abadan. Araftum? Yawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala abin godewa ne, allazi yassara lil khairi, wanda shine yassara, ya sauke ma wanda ya ga dama aikata alkhairi. Ka tashi ka bar zama ka halarci majalisin karatu, alkhairin sai Allah ya ga dama. Dan ga wani irinka lokacin da kai ka zauna gun karatu na awa ɗaya, shi ya zauna awa ɗaya in banda zagi babin da yake yi. To kuma ka dubi tabewar wannan ya wuce shi, waye wancan? Ya na gan shi yana da kauri kauri, ya me samu ne? Ya na ga yana dan bubushewa, ina ruwanka? To kai kuma sai Allah ya maka arzikin ka zauna ka ji qala Allahu qala Rasul, hal yastawiyani mathala? Wa ɗaya suke ba. To kaga wannan Allah ne wanda yassara, ya yassare mabawa zuwa ga aikata alkhairi. Wani azumin nafilan nan ya zama jiki gare shi, wani ko tab sai yi gwado da shi baya iya, ko musulmi ne dai kamar ka. Wani ya zauna ya karanta Qur'ani, masha Allah, wallahi daɗi yake ji. Wani kuma da ya fara kawai dajin motsi sai rufe, in ya rufe kuma sai da Allah ta'ala ya. To Allah shine wanda yassara, ya hore ma wanda ya ga dama zuwa ga aikata alkhairi. Allah ka ba mu irin wannan. Wahada ilaihi, kuma Allah shine ya shiryar da bawa zuwa ga alkhairi din. An gane ko? Thumma afna ala fa'ilihi, Allahn da ya hore ayi abin kirki, kuma shine kuma ya sake godewa kan ayi abin kirki din. Ko bu gane ba ne? Yanzu kamar kai ne ka ce ka bawa ne kyautar ₦1,000, sai gurasa ya raba, kuma sai ka zo kuma kana goma gode mai, ka ce kai na gode da wannan abin da kai. Eh, ai yana yiwuwa ai. To amma za a yi mamaki, ba ka riga ka bashi ba? Ka gode mishi akan me? Eh, akan abin da na bashi abin kirki. To wannan misali ne kai, walillahi al-mathalul a'la. Wa inna hadha kana lakum jazaa'an wa kana sa'yukum mashkura. Arabtum? To Allah Tabaraka wa ta'ala wato shi ya hore wa mutum alkhairi, ya kuma shirya zuwa ga haka, sannan yayyabo ga wanda ya aikata alkhairin, wajazahu alaihi, ya kuma saka wa mutum akan ya aikata alkhairin. Subhanahu, kai tsarki ya tabbata ga Allah. Ma aghmara nawalahu, eh kai yi mamakin kyaututtukan shi, saboda ma aghmara ma af'ala ne ai, shine me ghamr mai yawa. Akwai ghumru, akwai ghimru, akwai ghamr. Ghumru mutum garan homasi kashasha, ghamru ko ruwa mai yawa, ghimru mai cike da hasada ƙirji, in ji Qutrabi ko yawa. Saboda haka idan ka ce kai ma'un ghamr, ruwa mai yawa, idan ka ce ma aghmara nawalau, nawal kyauta, nawal ma'ana yi mamakin yawa na kyaututtukan Ubangiji. Yanzu a nan ko muna kowanne mu aka ce yayi lissafin kyautan Allah a jikin shi. Kai lissafi. Ido kyauta ne. Wa ke kawo maka ainihin abin nan receipt? To da Allah ka yi kallo so kaza a sati baka biya kuɗin kallo ba misali. Akwai mai wannan? Ok, ka yi hamma ka ji daɗi sai ka biya kuɗi kuma baka receipt. Atishawa ka ji daɗi. Subhanallah. Daga nan kai tattaki zuwa misali phase 1 a kundilan nan tamu. A ce tattaka wannan da kai to sai ka biya. Ƙaiƙayi ya addabe kamalan sai ka sa farce ka sosa aka na lumshe ido kana abu masha Allah. Bayan na faruwa ba? Me yi mace?
Da sauransu misali. A cikin harshen ka inji yan biology akwai abin da suke kira test buds. Test buds. Akwai abin da in ka sa suka gishiri ne, ɗaci ne, kaif. Akwai wanda Allah ya ɗauɗashe mishi, wallahi baya jin ɗanɗanon komai. Kun san akwai shi? Ni'ima ce. Ruwan nan ka sha musamman kana kishi, ka ji wani irin sanyi na musamman. Kaga malam, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inna Allah laghafurur rahim. Cikin Ibrahim kenan. Can kuma innal insana lazalumun kafar cikin Ra, duk magana ce guda ɗaya. To shi sai ya ce ma aghmara nawalahu, ma akthara atayahu kenan. Kai Allah mun yaba maka, mun gode maka saboda kyaututtukanka da yawa. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Araftum? Ci gaba.
وأوسع إفضاله.
Madalla da yalwan wato baiwa baiwa nashi.
ثم سلاه عن قولهم بعد هذا بما وعده به من عقابه.
Thumma sannan kuma malaman kan ce summa komawan zance, sannan salahu sai Allah ya haƙurƙurtar da shi. Tasliya ke. In ka ce sala المعلم تلميذه لأنه رسب في الامتحان فصلاه بأن يجتهد في المرة القادمة سينجح. Ko ba gane ba ne? To sai Allah ta'ala ya haƙurƙurtar da shi an qaulihim, kare damu da zantutukan da suke yi wanda ba su dace ba. Na'am.
بما وعده من عقابه.
Ba'da hadha bayan duk abin da muka ji, ya kwantar da hankalin shi da irin abin da ya mishi alkawari da shi min iqabihim, cewa waɗannan da suka kafirce maka ya manzon Allah zai musu uquba.
بعد
Kwantar da hankalin. To kaga salahu kenan. An gane ko?
وتوعدهم بقوله.
Wa tawa'adahum, Allah ya musu wato barazanar zai cafke su, zai kama su a dalilin abin da Allah ya faɗa, ya ce mai
فستبصر ويبصرون.
kaji fa fasatubsiru, ya manzon Allah kai zaka ga ni'imar da zan maka, su ma wai za su gani, su ma zaka gani, su ma za su gani. Ganin nan biyu wanne ne mai daɗin? Nashi ne mai daɗin. Nasu fa ko kai ne aka ce ba hana ka ba, za ka gani. To ka san abin babu kyau kenan. Eh, amma kar ka damu, za ka ga alkhairi. To kaga yanda ma aka faɗi maganar ba ɗaya ba ne. Fasatubsiru wa yubsiru bi ayyikum almaftun. Aga wane ne fitina ba ce ka fitina ne ba ne. Kwanta. To wannan shine tasliya. Allah na kwanta da hankalin shi kenan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
الثلاث الآيات.
Waɗannan ayoyi duk sun zo a salasul ayat ko a cikin suratul Qalam. Me farkonta? Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta. To kaga nun wal qalami, Allah ya rantsi da alƙalami. Wa ma yasturun, da abin da masu rubutu ke kenan, alƙalami lamarin shi ba na wasa ba. To waɗannan ayoyi guda uku daga wannan sura aka ɗauko. Na'am.
ثم عطف بعد مدحه على ذم عدوه وذكر سوء خلقه وعد معايبه متوليا ذلك بفضله ومنتصرا لنبيه صلى الله عليه وسلم.
So daga nan kuma sai Allah ta'ala ya atafi. Atafi shine suke cewa juyawar zance. Juyawar zance. Allah ya juyar da atafi bayan ya yabe shi. Yabon da ya mai kuma shine zargin makiyin shi da yayi da kuma ambaton makiyin shi da mummunan hali. Wa adda ma'ayibahu, ya kuma lasafta miyagun halaye na makiyin annabi. Ya ambace su mutawalliyan a jere ɗaya bayan ɗaya. Zalika yayi haka ne bi fadlihi, saboda falalar shi Ubangiji, ko kuma kace saboda falalan annabin gun Ubangiji. Amma zahirin maganar fadlan Ubangiji ne. An gane ko? Dalika fadlu yuti man yasha. Wa muntasiran li nabiyhi, dan ya ba da tanyo da agaji da ɗauki ga annabin shi sallallahu alaihi wasallam.
وذكر بضع عشرة خصلة.
Sai Allah ya ambaci bid'a asharata mai khasla. Tambayar da namu kwanakin baya wanda suka halata. Ashara ya ce ko ashara? Kun manci tambayar da muka yi ko? An nace da ku wanda kuka zo karatu, nace kalmar goma da larabci ya ake ce mata? Ashara.
Shi mai ruwan nan ɗauri ne ko da fataha? Akwai fataha, akwai ɗauri. Yawwa, mun faɗa mun ce in kaga ɗaurin menene? Tanis ne. Ina misali? A sai mun shiga misalin amma a Qur'ani fa. Wal fajri wa layalin asha ko ash. Saboda layal jam'in laila ne, ba mace ce ai. Idan kana al ma'dud untha fashinu ashara the counted if it is feminine to sai ka sa dauri. لكن إذا كان المعدود ذكرا فشين يحرك بالفتحة تحرك إذا masculine sai ka ce ashara, kamar faɗin Allah da ya ce me inni ra'aytu ahada ashara. To misali idan ina son ce na sai littattafai guda 10, me zan ce? Ƙararron ku gaya mana. Na sai littattafai guda 10, ishtaraitu ashara. Ko? Yawwa. Mata 10 sun zo. Ja'at ashru niswa. Ashru. لأن المعدود مؤنث، لكن في المثل المتقدم المعدود ذكر مذكر. تو أنن ليتي فذكر بضع عشرة خصلة. To me yasa ce ashara bace ashara ba? Saboda khasla mace ce ko ba haka ba? Khasla ɗin kenan, khisal. Saboda Allah ta'ala sai ya ambaci wato miyagun halaye 10 da ɗoriya, shine bid'a. 10 da ɗoriya, 10 plus. Yawa, na waɗanda suke wa annabi mummunan abu, sai Allah ya ce kwantar da hankalinka, masu gaba da kai ga halinsu kaza kaza kaza, 10 da ɗoriya. A fahimtar kalam? Tayyib.
من خصال الذم.
Wanda dukkaninsu kuma tadodi ne. Kakanninmu kan ce yana da tada. Kun san tada? Tabi'a. Wannan ai tadan arziki ne. Sukan jama'a tada da cewa me? Tadodi. Eh. Araftum? Kuma duk waɗannan tadodi ne waɗanda suke na zargi ba na kirki ba. Bi qaulihi ta'ala, inda Allah madaukake yake cewa
فلا تطع المكذبين إلى قوله أساطير الأولين.
Allah ya ce fala tuti'il mukazzibin, kada ka bi masu ƙaryata ka ya manzo Allah, rabu da su. Alqalam aya ta 8, har inda ya ce asatirul awwalin.
ثم ختم ذلك بالوعيد الصادق بتمام شقائه وخاتمة بواره بقوله تعالى.
Sannan Allah ta'ala ya cika sa jerin gwanon zargin da ya ma wannan kafiri, wato bi tamami shaqaihi, ya ce ai shakiyi ne ba jahanname ne. An gane ko? Shine ya cika wa'idi kenan. Nusus iri nawa ne? Kuma wanne ne aiwatuwa ya zama dole? Ku ban labari. Baina nususul wa'd wa nususul wa'id, wanne ne tabbatun shi ya zama dole? Tare da ba dole ga Ubangiji. Nususul wa'd, Allah ta'ala ya ce Allah ya alƙawari zai shigar da mu'mini aljanna. Wannan nassin wa'adi ne. To Allah baya saba. Mai da shi zan mai azaba, to Allah zai iya yafe. Wa'id kenan. Shi yasa ake son ka kamanta wannan halin. Idan kai ma ɗanka barazana sai na maka bulala 100 misali, to kaga wannan barazana ne. To Allah kar ka yi. Karka ce sai na zartas. 100 yayi yawa. Bulala 5. To ana sa rai ba za ka yi ba. Sau nususul wa'id kenan. Sai in ka san kin yi zai buɗe ƙofar rashin ji gare shi, to sai ka ɗau mataki na lalabtarwa. Amma nassi na alƙawari wannan sai ka cika. Zan sai maka waya, ba sai ka cika. Sai dai idan wannan alƙawarin ka gwama shi da sharaɗi, in kai kaza, in ka ƙara kaza zan sai maka, to wannan ka ƙare mana ka gani ba sai maka. So shi nassi na wa'adi ana cikar da shi, amma nassi na barazana ba a so a aiwatar da shi. Ni da yau ba zan sake ba wani abinci ya zo gidana ba, ai haƙuri ba shi.
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? An gane ko? To dan haka amma dangane da kafirai da suka yaki annabin Allah karara, so nususul wa'id zai tabbata akan su, dan sun kasance fandararru ne. An gane ko? Bi tamami shaqa'i, inda Allah ya cika alƙawarinsa na wa'idi, ya tabbatar da cikar shakiyantaka da jahannamantuwa na makiya da shi annabi, wa khatimati bawarihi, da kuma kammala masa da bawar. Bawar halaka kenan, shine bawar. Akwai yin lafazin da ka samu kalmar bawar ina ne? Halba wa hallu qaumahum daral bawar, kafiran nan sun zaunar da mutanen su gidan halaka. Tijaratan lan tabura, daga bara ya buru yayi. Araftum? Na'am.
بقوله تعالى سنسمه على
Ga abin da Allah ya ce, mai kinka ya manzon Allah, sana simuhu, za mu yi masa wata alama alal khurtum, akan hancin shi. Sun ce wannan ɗaya daga cikin makiya annabi a yaƙi abin da ya faru shi kenan. Al-Walid ibn Mughira, suka ce sai da aka zo ga gawan shi, ga duka a hancin ya da ce Allahu akbar. Dama Allah ce sanasimu alal khurtum, za mu bar mashi wata alama akan hancin shi. To duk wannan Allah sai ya ƙara kwantar da hankalin annabi shi. Sun kika ga abin da Allah ya musu. Yanzu ina suke? Yanzu waɗanda suka yi rigima da musulunci a Makka a wannan lokaci, ina ɗayan su a raye yanzu? Ko mutum zai takama da shi ɗan Makka ne, ai ba za a ce shi jikan Abu Jahl ba. A da kai ka zo? Da ka kalla sai ka ce a ba shi ba ne, sai ka kauce masal saboda ba ɗan arziki ba. Amma aka ɗauko salsalaka aka ce kai jikan sai na Abubakar ne. Ai sai washewa. Eh, ko ba ka ba? Menene Ibnu da ya faɗa ne? Ghaira anni ahmadullah ala nasabi idh bi Abi Bakr tasal. A cikin lamiya. Yace ghaira anni, sai dai ni, ji Ibn Wadi ko? Ahmadullah, ina gode ma Allah ala nasabi, ni fa salsalata idh bi Abi Bakr tasal. Ni fa ni dan wani, dan wani, dan Siddiq ne. Abubakar. Ma ce dan wani, dan wani, dan Abu Lahab. A'udhu billah. Ai babu ma daɗi. Allah ka kiyashe mu. Yanzu kuma tana ce jikan ta tsini ne a Kano. Kusa kusa kiran sa. Ina daɗin sa. Shi yasa yi abun arziki zaka so ka dangantu zuwa ga ainihin abu na arziki. Allah ka sa mu yi kiki. Na'am.
فكانت نصرة الله تعالى له أتم من نصرته لنفسه.
To kaga Allahu akbar. Taimakon da Allah ya yi ma annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Sai zama to wannan taimakon na Allah atamma min nusrati li nafsihi, yafi gwabi, yafi fitowa fiye sama da shi taimakon da zai iya makan shi. Ko abu ne ka gamu da shi a rayuwa na cuku-cukun rayuwa da sharrin mutane da makirci da kulle-kulle da tsiyata ko da asara da yaudara da wani da sauransu. Ka ƙyale mana, sai ka ga agajin Ubangiji ya fi duk abin da ma za ka yi. Kafin ka je ko'ina sai ga misali asiri ya to sai ga tsiraici a fili ya misali. To sai ka gode ma Allah. Saboda haka kawai kullum sai ka ringa cewa ufawwidu amri ila Allah, ila Allah basirun bil, yana kallon kowa. An gane ko? Shi sa lokaci baka buƙatar kai hanko ɗaya kan daidai, kar ka da ka sauka daga da'ira wacce ke ba Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Sai zamanto taimakon da Allah ya yi masa ya fi shi nashi abin da ya wa kanshi. An gane ko?
ورده تعالى على عدوه أبلغ من رده وأثبت في ديوان مجده.
Kuma radduhu ta'ala ala aduwi, raddin da Allah ya wa maƙiyin shi, shi ɗin wa? Raddin da Allah ya wa maƙiyin annabi alayhi salatu wassalam, ablahu, wannan raddi ya fi kai ƙololuwa, shine mafi ƙololontuwa. An gane ko? Min raddihi, sama da shi raddin da annabi yayi. Wa asbatu na Allah ya fi wanzuwa fi diwani majdihi, a cikin kundin mutunci da girmama da Allah ya ma annabi shi. Yanzu da ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, to me kake nema ko? Allah ya ce wa innaka, nun ta me? La ala, lam ta me? Ta menene ya jama'a? Ta rantsuwa ne. Ala khuluqin, khuluqin bin nakira. Kai, Kana kan wani irin hali na girma, wani bin nakira, azim babba. Duk ka ƙara yabonka a duniya baka isa ka kama rabin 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 wannan yabon. Da farko dai Allah ne yayi. Kaga wasu da ka tsaka yi tunani a waƙa za ka yi a waƙa kama faɗa rami ka faɗi ba daidai ba. Na biyu, abin da Allah ya faɗa maimaita shi ibada ne, kai wannan ka ba ibada ba. Na uku, ƙwaƙwalwarka ce kuma halittatta ce, shi ko na Ubangiji na kun fakana ne ila ghairi zalik. Ba shi kenan yabon Ubangiji yafi. Da Allah ya yabe ka da kai ka yabe shi, wanne ka fi so? Na'am? Da Allah ya yabe ka? Ƙwarai, an yi yabe ka, dole kuma ka yabe shi ai. Ba sai dai zaɓe ka yabe shi ba? To. Allah kai mana arziki. Na'am. Al-fasl as-sadis. Fasali na shida.
فيما ورد من قوله تعالى في جهته صلى الله عليه وسلم مولد الشفقة والإكرام.
Fasali na shida cikin abin da warada. Menene warada? Abin da ya zo. To sadarafa. Abin da ya fita. Ai idan ka koma secretarial studies kakan ga a ofishin jami'i sai a aje maka ɗan akwati a ce in out. To shi in shine na'am shine alwari, out sadir. An gane ko? To da haka muke cewa warada a nan nabi, ba ma cewa sadara. Tare da aka ce hazar kan sadara ya fito, amma wannan ya shigo. To nan zai mana magana kan ma warada, abin da ya zo muka samu daga faɗin Allah Maɗaukaki fi jihatihi, dangane da wato katarnin annabin shi. Ku lura, katarni na ce, ban ce katari ba. Katarni daban, katari daban. Tashi ka tafi katarnin masjidin sahaba, ma'ana ka tafi ta jihar masjidin sahaba. Amma katari fa, me katari? Dacewa, ai wani yayi katari. To kuka ce yayi katarni. Saboda haka wano abin da Allah ta'ala ya ambata dangane da abin da ke ta fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta katarni din shi kenan. Araftum? Mawrid ash-shafaqa wal ikram, inda abin ya zo ne a mabubbuga ta tausayi da kuma mutuntawa da Allah mai. Qala ta'ala, na'am.
قال تعالى:
Allah maɗaukaki sai ce,
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce taha, taha. Ya muke kiran wannan harafi da Hausa ɗa? Eh, asalin karatunmu na Hausa, me muke ɗa? Ɗa mala hannu, sunan kenan. Ko ɗa masa hannu. Haka suke faɗa a Hausa. Alu, ba, ta, ca, jin, a hamala, jin ƙarami, ha ƙarami, sai ha mai ruwa. Ha ƙaramin nan in ya shiga cikin sangali sai a ce ha saɓe. An gane ko? To daga nan za a gangara har ka tafi zuwa ga ainihin ɗamala hannu. Ba kenan ai. Da kuma ainihin amin mai, sai kuma mai zadi wa haka la. Dal zalra da sauransu. To nan ita wannan sura ta fara da ainihin ba ha ko ta he. Za ka yi imala kamar kaf he ya ain sa he ruwayarwa Abu Am, a karatun Abu Am ne, amma ruwayarwa Asusi daga cikin almajiran shi. Tayyib, ɗaha ko ɗahe, araftum? To suna daga cikin mai alhuruf almuqatta'a, wasu harufu na Qur'ani, wasu sunan Qur'ani misali da harufa guda biyu ne, ɗaha, hamim, alif lam mim, akwai yasin ko? Wasu guda nawa ne? Biyar ne. Kaf, ha, ya, ayin, sad. Wasu biyar ne amma gaba biyu, ha, mim, ayin, sin, qaf. Wasu kuma ɗaya ne tal, nun, qaf, sa, wa haka. To nan wasu sun ce taha ɗin nan sun ce manzo Allah ake nufi. To amma dai mu tsaya, ai za mu ji abin da ma'abuta ilimi suka faɗa ko? To nan Sai Allah ta'ala ce ma anzalna alaykal qur'ana litashqa taha. Allahu a'lam. Ba mu saukan maka da Qur'ani ba ya manzana dan ka wahala. Fa idza qara'ta Qur'an, kai dai ka tsaya da an karanta ka bi karatu, ba dan ka wahala aka baka Qur'ani ba.
قيل طه اسم من أسمائه صلى الله عليه وسلم.
Ka ji maganar ko? Wasu suka ce ai ɗaha ɗin nan fa ɗaya daga cikin sunayen shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقيل هو اسم لله.
Wasu suka ce a sunan Allah ne Taha.
وقيل معناه يا رجل.
Wasu suka ce a'a, ma'anan shi ya rajulu, ya kai wannan mutumin. Na'am.
وقيل يا إنسان.
Wasu kuma suka ce ana nufin ya insan, ya kai mutum.
وقيل هي حروف مقطعة لمعاني.
Shikenan kawai. Suka ce a kai dai haruffa ne da Allah ya buɗe wasu surori da su saboda ma'anoni. Mun sha tambaya waɗannan haruffa guda nawa ne? 28 ko? A wurare nawa? 14. Akwai family na alif lam mim. Alif lam mim guda nawa? Guda shida. Al-Baqara alif lam, Ali Imran sai kuma wace? Su shida. Ankabut, Rum, Sajda, Luqman shida. Su kuma hamim fa ana kiransu hawamim. Hmm? Wa haka ba. Saboda haka aka ce harufa ne waɗanda suke a gutsutsure.
قال الواسطي.
Alwasiti ya ce,
أراد يا طاهر.
ya ce abin da Allah yake da ɗaha ya tahir, ya kai mai tsarkin nan. Annabi kenan, alayhi salatu wassalam.
يا هادي.
Ya wanda ke shiryar da bayi da ikon Allah.
وقيل هو أمر من الوقت.
Wasu suka ce a umarni ne min alwat'i. Kuma alwat'i shine fa al-i'timadu ala al-qiyam. Ashaddu wata'an wa aqwa qila. Karka ɗauka wata na alakar mata da miji, lalala. Ana nufin wata na kafuwar kafa akan daidai. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu, to shine ma'anan a nan. Na'am.
والهاء كناية عن الأرض.
Ita kuma yani harafin ina wurin ne? Yawa ha'un, ita ha babba. Ya ake rubuta ha babba ne? A dai rubutunmu na allo na Hausa. Da tsarin rubutun sharqiyya ne ko magharibiya? Magharibiya. Magharibiya. An gane ko? Har mun taso da ce kai kana mana rubutun sharqiyya. Mu maghariba ne, ai yayi sharqiyya. To ha babban nan aka ake kafa uku sai a rubuta. Huwa ka samu rubutu na gardi ka ga ya suke rubuta ha babba. Wasu kuma rubuta ha babba ya haka. Ni wani malamin mu Allah ji kanshi. In muka rubuta haba sai ce kun rubuta min haba mai cikin kwado, wallahi ba na so. Wai mai cikin kwado. Wai idan ka zo kai haka, insha Allah ba hadi. Wannan haba mai cikin kwado ne. Eh to amma dai ai an rubuta kuma ya ba da sako. Allah ji kan malamin. To yani suka ce wannan ha ɗin nan kinaya ce, ana nufin ƙasa ne, ma'ana i'tamid ala al-ardi bi qadamayka.
على الأرض بقدميك.
Ma'ana ka dogara akan ƙasa da kafafunka guda biyu, shine ma'anar wannan haba ba din.
ولا تتعب نفسك في الاعتماد على قدم واحدة.
Allahu akbar. Ma'ana kar ka wahalar da kanka wajen tsayuwa akan kafa ƙwaya ɗaya, kamar yana cewa ha saboda kana son ka samu kusaci da Allah sai ka tsaya kana sallar dare ka tsaya kan kafa ɗaya, ai zaka wahala. Wasu suka ce ma'anan taha kenan. Ana tafsirin gare ka dogara dai kawai a kafafun, feel at home, ka samu rest. Suka ce ma'anan taha kenan. Wato fuskoki ne na fassara wannan kalmomi, amma mun fi gama da cewa a harufa ne muqatta'ai, Allah shine mafi sanin me yake nufi. Araftum?
هو قوله تعالى ما أنزلنا عليك القرآن.
Yawa ba mu saukan maka da Qur'ani ba dan ka wahala.
نزلت الآية فيما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتكلفه من السهر.
Suka ce Allah ya saukar da wannan ne fa saboda kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya takallafahu, yakan ɗaukar maka shi ɗawainiya na as-sahar. Sahar shine hana ido bacci, shine as-sahar. An gane ko? Yawa, ya ce rubba salisa lahu illa as-sahar wal juh. Sautari mai azumi da tsayuwar dare ba shi da komai illa hana ido bacci. Tana dare yayi a uku billah.
والتعب.
Da kuma wahala.
وقيام الليل.
Da tsayuwar dare. To shine Allah ya ce a'a, ma anzalna alaykal qur'an tashqa. Ba dan ka wahala muka sauka maka da Qur'ani.
أخبرنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغير واحد عن القاضي أبو الوليد الباجي إجازة ومن أصله نقلت.
Na'am.
قال.
To shikenan. Kuma alqadi Abu Abdullahi Muhammad bin Abdurrahman ya ba mu labari, alqadi ne faqihi Abu Abdurrahman Ali ibn Sirin, ahad ulama as-sulaha min rijal al-Andalus. Daga cikin manyan manyan mutanen Andalus ne, kuma sahibin alqadi Abul Walid al-Baji ne. Na'am. Yake cewa ya bani labari ba shi kadai ba, shi kuma ya samo daga alqadi Abul Walid al-Baji. Wannan babban limami ne ma'abocin tasanif da yawa. An ce yayi zamani da Ibn Hazm. Suka ce amma shi da yake ya zaga duniya na musulmi, ya tattaro ilimin masharika da maghariba, to sai zamanto shi kanshi Ibn Hazm bai samu yadda yake so yi sukuwa ba a wajen fagen tattaunawa da shi. Arabtum? Shi yasa zagayawa ka buɗe maka ilimi. Yace tagharrab anil awtan fi talab al ula wasafir fa fil asfari khamsu fawaid. Kai tafiya a ban kasa wajen neman ɗaukaka. Tafiya na da fa'idodi guda biyar ya ambace su, daga ciki har da ilimi da yin abokai da kuma gogewa. Dole ka koyi haƙuri, dan za ga halaye na wasu mutane ba irin naka ba, kuma dole ka yi haƙuri. Ina. To ya samu wannan daga al-Imam Abul Walid al-Baji. Ijazatan min aslihi, wanda a matsayin ijaza ne, ai ajaztuka lituftiya bi kutubi. Al-ijaza daga cikin hanyoyi na at-tahammul, ai ko baka. Akwai wajada, akwai haka. Na'am.
ومن أصله نقلت.
Yace ni kuma daga wannan asalin ne naqaltu, na ciro wannan bayani. Qala min
قال حدثنا أبو ذر الحافظ حدثنا أبو محمد الحموي حدثنا إبراهيم بن خزيم الشاشي حدثنا عبد بن حميد حدثنا هاشم بن القاسم عن أبي جعفر عن الربيع بن أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى قام على رجل واحد على رجل ورفع الأخرى، فأنزل الله تعالى طه يعني طي الأرض يا محمد.
اللهم صل وسلم. Na'am.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Litashqa. To kage fasaran ta ƙara fitowa ko?
ولا.
Akhbarna al-qadi abu haka ne kuwa? حدثنا أبو ذر الحافظ. أبو ذر صحابي الحافظ. حدثنا أبو محمد الحموي. حموي إن كتش حموي متم بنا إلى كنا حما كما غير ياقوت الحموي malamin mu'jamul buldan ɗin nan da ya san geography, Yaqut al-Hamawi. To daga Hama ne. Hama kuma kamar da na faɗa shine wato garin Hama ko kuma Hamawiya, wanda daga cikin yankunan Syria ne. حدثنا إبراهيم ابن خزيم الشاشي حدثنا عبد بن حميد حدثنا هاشم بن القاسم عن أبي جعفر عن الربيع بن أنس. ربيع بن أنس شهران صحابي. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza salla, idan annabi ya miƙe yana salla, qama ala rijlin rijlin, sai tsaya akan kafa ɗaya, wa rafa al-ukhra, ya dage ɗayan. To ganin yana wahala yana takuruwa, shine Allah ya saukar da taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Ba mu saukar maka da Qur'ani dan ka ainihin wahala ba ya Rasulullah. Saboda ka taha ya ce ma nan taha ay ta'il arda ya Muhammad. Shi wannan fuskar da yake wajen fassaran kenan. Ta'il arda ya Muhammad. To shikenan sai muka ce in dai ta na nufin ta'i ne, to ita haɗin fa. Ta ina rawar ta fito auren. In kuma ya unnida ne ina yake? Da za ce ɗaya ko? To amma fuskoki na tafsiri Allahu alam, kawai dai mun tafi akan cewa Na daga cikin huruful muqatta, sai mu ce Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Na'am. Shine ai.
الآية.
Al-aya, na'am.
ولا خفاء بما في هذا كله من الإكرام وحسن المعاملة.
To malam ya ce to wala khafa'a fi ma fi hadha bima fi hadha. Eh to mu a wurin mu ba wani abin da za ce ya buya da wancan da wannan, ba abin da ya buya dukkanin zantuttuka din in ka tattara su da zai kore irin karramawa da Allah ya ma annabi shi da kuma kyakkyawan mu'amala da ya mai.
وإن جعلنا طه من أسمائه صلى الله عليه وسلم كما قيل، أو جعلت قسما لحق الفصل بما قبله، ومثل هذا من نمط الشفقة والمبرة قوله تعالى: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Yake cewa wato ina ne wurin ne?
وإن جعلنا طه.
Na wa in ja'alna taha min asma'i sallallahu alaihi wasallam, idan muka mayar da kalmar taha na daga cikin sunayen shi ne sallallahu alaihi wasallam, kama qila, kamar yadda haka din ya gabata a baya, aw ju'ilat qasaman li haqqil fasli bima qablahu, ko kuma aka mai da wannan aya wani irin wato kusan kamar rarrabewa ne, an gane ko, saboda abin da ya zo tsakanin wanda ya da wanda ya zo baya. Wa mithlu hadha min nawti shafaqa, ai irin wannan yana daga cikin salo irin na tausayawa da Allah ke ma annabin shi, wal mabarra, da cikan martaba da ya masa, albar innahu albarur rahim. Misali Allah ta'ala yana cewa
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث.
Suratul Kahfi, sura mai lamba 18, Allah ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illa yu'minu bi hadha alhadithi asafa. Fala'allaka, ya manzon Allah, da alama kai kamar ka kashe kanka shine bakhi', kamar ka kashe kanka ala atharihim, in suka juya suka baka baya saboda ganin ba su yi imani ba, kana cike da bakin ciki, kai haƙuri ma, shirye ta wace kai dai ka iya da naka misali sabon araftum.
أي قاتل نفسك لذلك.
Shine ma'ana bakhi'un, ai kamar kana son ka kashe kanka, lidhalika, saboda juya baya da suka yi, asafan ghadaban, saboda fishi, wa ghaidan, da kuma kuntatuwa da ka samu a kirjinka ko Ko kuma misali kamar abin ya sa ka samu raurawa a cikin zuciyarka kenan.
أو جزعا.
Duk wannan kar ka damu, ma'ana Allah ta ne ke yi, in anta illa nadhir.
ومثله
Na'am. Misalin wannan faɗin Allah maɗaukaki inda Allah ta'ala ce
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Ash-shu'ara ta uku kenan. Ila allaka bakhi'un nafsaka. Ina jin kalmar bakhi'u a Qur'ani suna ta zo ne. Ku bincika. Duka duka a Qur'ani bakhi' banji ya wuce biyu. Ba za ku nemi wannan wuri. Kalmar bakhi'u kamar ya ajuju wa ma'ajuj ne sanar da Qur'ani. Na'am? Wanne ne? Biyu ne, babu wani wuri. Cikin nan Kafi da kuma ɗaya cikin me? Ya juju ma juju fa. Wuri biyu, ina da ina? Cikin dai Kafi ɗin da kuma Anbiya. Eh, inna ya'juja wa ma'juja mufsidun. Fa hal laka kharjan, ko za mu sanya maka kharjan, ka sanya mana tsakaninmu da su wato ainihin sadda. Sannan kuma an ambace su a cikin suratul Anbiya inda Allah ce mai. Na'am. Hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansil ay yakhruju. Wuri biyu. To akan samu irin wannan. Kaga misali ita suratu Al-Kafi, ai sun ce ita ce sura kadai a Qur'ani da ta ƙunshi kisoshi guda huɗu. Babu wata sura da ta ƙunshi kissa kissa guda huɗu in ba suratu Al-Kafi ba. Kaga dai Ashabul Kahfi. Ko ba ka ba? Ashabul Kahfi war Raqim. Na biyu Ashabul Janna. Na uku Annabi Musa da Khidir. Na huɗu Zulqarnain, ita kadai.
To, ci gaba malam.
ثم قال تعالى:
Sannan Allah Maɗaukaki ya ce,
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها
laha khadi'in. Inda mun ga dama, sai mu saukar, yawa, da sai mu saukar daga samaniya, mu sauka musu da wata aya, fadallat a'naquhum laha khadi'in, sai zamanto ainihin wuyansu. Menene jam'in wuya da Hausa? Wuyayi. Ai ƙwarai, wuya ba shi da jam'i. Wuyayi wata kalma ce daban. Wuya ba shi da jam'i Hausa. Ya kamata ku kiyaye. To da sai mu saukar da wata aya ta zama sakandami ga wuyansu, su kaskantar da kansu bayan da suka iya. Ma'ana suna maka rashin mutunci ya manzo Allah, da mun ga dama sai mu saukar da wata aya ya sarka ya musu wani banga banga sakandami, wuyan ba dagawa baya sauka, magaya za su. An gane ko? Su zaman tola khadi'in, suna masu kaskantar da kai wato ga wannan aya din. Hana lokaci. To ina jin mun zo gaba da na so da mu je mu kwana a abin nan. Muna godiya ga Allah mun dai yau sami darasi uku a jere. Insha Allah, to Allah ya tabbata da alkhairi, ya karɓa mana, ya sa mun dace. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك يا رب العالمين. اللهم أغننا بالعلم النافع وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم رحمتك وفضلك يا رب العالمين. Allah ka dakatar da mu, ka azurta mu da iman nagartacce. Allah ka sa ajalin mu in ya zo mu cika da la ilaha illa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.